Haɗarin da ke cikin mace ta rabu da budurcinta a waje, ma'ana tun kafin ta yi aure. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon shiri. A yau insha Allah za ku ji mu tattare da bayanai kan illolin da ke tattare ga matan da ke zubar da budurcinsu tun kafin aure. Rasa budurci kafin aure ko cikin yanayi da ba bisa ƙa'ida ba na ɗauke da illoli da dama ga mace da ma al'umma gabaki ɗaya. Wannan batu yana buƙatar kulawa da ilmantarwa musamman ga 'ya'ya mata domin sanin menene sakamakon hakan. Za mu duba wannan batu ta fuskoki daban-daban na addini, al'ada, lafiya da zamantakewa tare da misali don fahimtar da al'umma sosai. Na farko, illa ta fuskar addini. A mafi yawan addinai, musamman addinin Musulunci da Kiristanci, zina ko saduwa kafin aure haramun ne. Yin hakan babban laifi ne kuma shi ne ke jawo 'yan mata da dama ke rasa budurcinsu tun kafin aure. Misali, a Musulunce, zina babban zunubi ne wanda yana iya jawo fushin Allah da hukunci a duniya da lahira. Idan mace ta rabu da budurcinta ta hanyar zina, tana iya rasa ɗaukaka, ƙima da daraja a wajen mijinta da kuma al'umma gabaki ɗaya. Na biyu, illarsa ta fuskar al'ada da tarbiyya. Al'adar Hausawa da dama, budurci alamar mutunci da tarbiyya ne ga 'ya mace. Idan aka ce mace ta yi aure a matsayin budurwa, ana ganin iyayenta sun yi ƙoƙari wajen yin tarbiyyarta. Misali, a wasu yankunan idan aka gano mace ba budurwa ba ce ranar ɗaurin aurenta, ma'ana ranar daren farko, hakan yana iya kawo matsala tsakaninta da mijinta, wanda hakan har yakan iya haifar da saki. Hakan kuma yana iya sa iyayenta su rasa martaba a idon mijinta da kuma sauran al'umma. Na uku, illa ta fuskar lafiya. Rasa budurci a waje, musamman ta hanyar saduwa da maza da dama ko ba tare da kariya ba, na iya haifar da cututtuka masu yaɗuwa. Misali, ciwon HIV/AIDS, gonorrhea da sauran cututtukan da yake yaɗuwa ta dalilin jima'i. Mace na iya samun ciki ba tare da aure ba, wanda hakan yana iya jawo zubar da ciki, abortion, ko haihuwa ba tare da shiri ba, wanda zai iya barazana ga lafiyarta. Na huɗu, illa ta fuskar zamantakewa da makoma. Mace da ta rasa budurcinta a waje na iya fuskantar ƙasƙanci daga ƙawaye, dangi ko wanda za ta aura nan gaba. Hakan na iya kawo damuwa, baƙin ciki da rasa ƙwarin gwiwa a rayuwa. Misali, wani saurayi da ya ji cewa budurwarsa ta taɓa yin saduwa ko ta yi zina ko kuma tana yin zina da wasu kafin shi, zai iya fasa aurenta ko kuma ya dinga yawan zargi da rashin yarda da ita. Wannan yana iya jawo zaman auren ya zama mara daɗi ko rushewa gabaki ɗaya ma. Daga ƙarshe, dole ne 'yan mata su san cewa akwai haɗari da yawa a rasa budurci tun kafin aure. Akwai buƙatar a wanke zuciya da ƙwaƙwalwa da ilimi mai inganci don kare kai daga wannan matsala. Iyaye, malamai da shugabanni su ci gaba da ba da shawarwari domin kare martabar yara mata da lafiyar al'umma baki ɗaya. Da fatan Allah ya shiryi 'yan matanmu na zamani, amin.